To shi yasa ake so musulmi kullum ya riƙe azkar da addu'o'i da roƙon Allah saboda maganin matsiyata. Bahaushe ya ce falaki da nasi maganin 'yan tsurku. Duk wanda ya riƙe falaki da nasi, ƙul huwallahu, falaki da nasi da ayatul kursiyu yana yawan karantawa, za su yi ta biyo ka kana rafke su, kana zubar da su. Shi yasa aka ce kullum annabi ya ce musulmi in ya idar da sallah asubahi ya yi ƙul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ya yi la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10. Haka kuma kullum in ya gama magariba, qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 10. Kullum kwanan duniya annabi sai yayi wannan abin da asubahi da magariba. Ka je ka duba fassarar waɗannan surori, ka ga cewa babu kariya da ɗan adam zai samu a rayuwarsa sama da abin da ke cikin wannan surori da wannan addu'a. Idan kai wannan, za ka zauna lafiya. Za a jefe ka, za a yi maka abin da za a maka, amma za ka samu kariyar Allah, kuma Allah zai mayar wa wanda ya yi sharri a kansa. Haka idan mutum zai kwanta bacci, ya daure ya rinka yin tasbihi 33. Kana kwance a gadonka, riƙe hannunka ka irga subhanallahi, subhanallahi, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Kaga waɗannan 34 kai, Allahu akbar 34. Kaga wannan kana yi kullum, wallahi ka zuba ido sai dai kai ta ganin ci gaba a rayuwarka. Tasbihin nan da ake yi na bayan sallah, in kana yin sa a bayan kwanciya, in za ka kwanta bacci, to bi idnillahi Allah zai baka kariya, ba kai ɗaya ba har da zuri'arka. Amma shedan baya bari mu yi.